Amma Mai Barewa ba yin ko ɗaya, kuma da wannan yake so ya mene, ya yi 419 wa mutane, ya zalunci al'umma, ya ce wa shi masoyin Annabi ne. Ƙarya kake, kai makiyin Annabi ne, Mai Barewa. Dan ta'adda, dan ta'adda Mai Barewa. Bari ka ji, soyayyan Annabi a jininmu yake, biyayya wa maganarsa a jininmu yake. Abi Rafi ne ya rawaito hadisi daga Annabi, yace Annabi yana mana gargaɗi. Kaga ba za mu ki bin maganan Annabi ba. Mu ɗauki maganan ka, Mai Barewa, ƙarya kake yi. Yace Annabi ya ce, la ulfiyanna ahadakum. Annabi ya ce kada in samu, kada ku kuskura in samu ɗaya daga cikin ku, ku al'ummata da kuke bi na kuka yadda da ni annabi ne. Yace kada in samu daga cikin ku muttaki an ala arikati, a samu wani mutum ya bayyana ya zo akan karagansa, ya atihi al'amru min amri mimma amartu bihi, wani umarni cikin umarnin da na yi ko maganan da na faɗa, a gaya masa magana ne daga wajena, au na haitu anhu, ko na hana wannan abun. Fa yaqulu, sai mutum ya bayyana ya ce, la adri, ya ce ni ban san wannan ilimin ba. Ma wajadna fi kitabillahi, duk abin da muka samu a Alqur'ani ne, ittaba'nahu, zamu bi. Abinda ba mu samu a Alqur'ani ba, zamu watsar da shi. Annabi ya ce kada ku kuskura in samu a cikin ku ɗaya ya aikata irin wannan. To saboda haka sai ya sake cewa hadisin Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama tarakhasa fihi wa fatanazzaha anhu qaumun fa balaga dhalika Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sassauci akan wani abu, sai wasu mutane suka yi yunkurin tsarkake kansu. Yazo sai fa hamidallah summa qala, yace ma balu qaumin yatanazzahuna an shay'i asna'uhu. Yace me ya samu mutane za su zo suna ƙoƙarin tsarkake kansu akan abin da ni na aikata? Fa wallahi inni la a'lamuhum billahi. Annabi ya ce wallahi na fi su sanin wane ne Allah. Saboda haka da nace inna abi wa baka finnar, ku yadda. Wa ashadduhum lahu khashyatan, na fi su tsoron Allah. Wa ruya, an rawaito ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, yace fa man istamsaka bi hadisi, Annabi yace duk wanda ya riko da magana na, wa fahimahu, kuma ya fahimci magana, wa hafizahu, ya haddace, ja'a ma alquran, to zai zo tare da Alqur'ani mai girma. Wa man tahawana bil qur'ani wa hadisi, duk wanda ya raina Alqur'ani, ya raina magana na, khasira dunya wal akhirah, to yayi asaran duniya da lahira. Ina ba ta an gane. Umirtu, Annabi malam yace umirat ummati an ya'khudha bi qawli. Annabi yace an yi umarni wa al'umma ta su yi riko da magana na, wa yuti'u amri, su yi bi umarni na, wa yattabi'u sunnati, su bi sunnata. Faman radiya bi qawlihi, duk wanda ya yarda maganan Annabi, faqar radiya bil qur'ani, wallahi ya yadda da Alqur'ani. Kuma Annabin ne ya faɗa a Muslim, gashi nan. Bari mu sake karanta maka, bari mu sake karanta maka. Annabin ne ya faɗa a cikin Sahihu Muslim. Yawa, gashi nan. Ka ji maganan da mai Ashifayi? Duk wanda ya yadda da maganan Annabi, ya fahimta, ya haddace, Annabi ya ce Allah zai tashe shi tare da Alqur'ani. Sai ya kawo ayan wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. To ga hadisin da baba Malam Musa Luko ya karanta, Malam Murtala Asada Bardan Sunna ya gaskata, kuke halatta jininsa. Ba shi ya faɗa ba, Annabi ne ya faɗa. Ga hadisin nan, babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari, babi da yazo ne a Muslim. Gashi nan, yace zai yi bayani akan wane? Akan wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa fin nari, na wuta. Wala tanaluhu shafatun, ba zai samu ceto ba. Wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusantin makusanta ba zai bi ne ba, ba zai kusanta shi da Allah ba. Sai shi haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Affan, haddathana Hammad bin Salamata, an Sabit, an Anas, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah, aina abi, ina babana? Kale yace finnari, babanka na wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya, da ahu, sai Annabi ya kira shi. Fa kala, sai ya ce masa inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka suna wuta. Kun ji wannan? Za mu ƙaryata Annabi saboda kai bai barewa? Eh, ga alƙawarin da Annabi ya mana. Wani alƙawari Annabi ya mana? Wani alƙawarin Annabi ya mana? Annabi ya mana alƙawari, yace Faman radiya bi qawlihi, duk wanda ya yadda da magana ta, faqar radiya bil qur'ani, ya yadda da alqur'ani. Annabi ya sake cewa man iqtada bi, duk wanda ya koyi da ni, ya zama baya yawo da laya, baya daga wuka. Annabi ya faɗa ma. Annabi ya faɗa, man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya daga makami akan mu bai tare da mu, ba ka tare da annabi kai bai barewa kwata kwata. Yace duk annabi ya faɗa, ya ce duk wanda ya cire wa ɗan uwansa musulmi wuka ya wasa ta, ya ce fala tazalul mala'ikatu tal'anuhu, mala'iku ba za su gushe suna tsine masa ba hatta ya shi man wasa ya mai da wuka. Saboda haka yanzu haka mai barewa kana ƙarƙashin la'anan mala'iku da tsinewarsu, mala'iku suna ta tsine maka. In ka mutu kuma zaka je ka tarar da Allah. Annabi ya ce man iktada bi, duk wanda ya koyi da ni, ya karanta hadisi na, fa huwa minni, na tare da ni. Wa man ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, ya kyamaci magana na, fa laysa minni, bai tare da ni. Abu Hurairah ya rawaito hadisi ya ce manzo sama ya ce inna ahsanal hadith, mafi kyawun magana, kitabullahi, shine littafin Allah. Wa khairul hadi, mafi kyawun shari'a, hadiyu Muhammadin, shine shari'an Annabi Muhammad. Sai ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne kirkire-kirkire, bidi'o'i irin bid'an maulidi, bid'an yawon zagagari, bid'an takutaha, bid'an mene, bid'an tattaki yan shi'a suke. Malam, wallahi wallahi mutane ba za su rabota ba sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan laksha mai sunan Malam Murtala Asada Bardan Sunna, Baba Malam Musa Lukuwa, Allah ya ƙara ma istiqama, Allah ya ƙara musu albarka gaba ɗaya a rayuwarsu. Lakca ce da take yin bayani akan matsayarmu da maharganmu da kuma yanda waɗannan malaman suke kan gaskiya a bisa abin da suke kai. Mai barewa ke tare da barna kuma yake ya hannu riga da annabi. Saboda haka ƙalubale ne ga malaman da suka turo mai barewa, malaman da suka turo mai barewa, duk waɗannan abubuwan da muka karanta ka fito ka zo kai naƙadin su ilmiya in ka isa. Yawa, kai naƙadin su ilmiya. Mai barewa, kira biyu zan maka. Kira na farko, tuba zuwa ga Allah. Mai barewa Sakkwato, da kai da yan jagaliyanka, muna kiranka da ka tuba zuwa ga Allah, saboda Allah ya faɗa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Zai fatan mu ahlus sunna, ba ma fatan ka mutu akan wannan shaye-shayen, ba ma fatan ka mutu kana tsubbu, ba ma fatan ka mutu kayi imani da abin da mushrikai suka yi imani da shi, ba ma fatan ka mutu kana daura laya, ba ma fatan ka mutu kana daura guru, ba ma fatan ka mutu kana shaye-shaye mai barewa. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Mai barewa, fa firru ila Allah. Mai barewa, ka koma zuwa ga Allah. Mai barewa, ka bar dariƙa ka dawo sunna. Mai barewa, ka zamo ahlus sunna, ka tuba. Mai barewa, za mu yi murna da tubanka, mu ganka da riyadu salihinanka, ka ajiye laya, ka ajiye guru, ka ajiye adda, ka ajiye badandami, ka ajiye mene, ka ajiye wiwi, ka ajiye ayis, ka ajiye taba. Mu ga mai barewa ya rungumi riyadu salihinansa haka sai gaban Malam Murtala Asada. Mu ga mai barewa ya rungumi fiqihunsa sai gaban Malam Musa Lukuwa. Wannan shine fatan mu. Mai barewa, kira na farko gare ka kenan, ka tuba zuwa ga Allah. Akwai ƴan daba a zamanin Annabi iri-iri waɗanda suka tuba, kuma Allah madaukakin sarki ya mene, ya karɓi tubansu. Khalid bin Walid ɗan daba ne, tuba yayi. Hamza maharbi ne, ɗan farauta ne, tuba yayi. Umar tuba yayi. Ina fata an gane. Yawa, sannan kuma suka zamo ginshiki wa addinin musulunci. Saboda haka mai barewa, ka ajiye makabinka, ka tuba. Wayannan malaman yaudaran ka suke. Kira na gare ka shine tuba matakin farko. Ka tuba, Allah zai yafe maka. Ka tuba, jinin jama'an da ka kashe ka nemi yafiyarsu. Ka tuba, ta'annuti, ka fito ka janye magananka akan halatta jinin Malam Murtala Asada.
Ka fito ka janye maganarka akan halatta dukkanin wanda ya da hadisin Annabi da maganganun da hatta malaman ɗariƙa sun amince da shi. Hakan shine matakin farko na kira zuwa gare ka. Idan ka amsa kira, za mu yi murna, za a amshe ka. In ka amsa wannan kiran, wallahi za mu yi murna da ita. Kuma sunna ba a mata wanka irin na me, irin na ɗariƙa, mu ce mun baka sunna, to yanzu mun baka sunnan kaza. A'a, tuba kawai za ka yi daga inda kake, duk inda kake mai. To ina mai tabbatar maka za ka yi nadaman da baka taɓa yin ta ba a rayuwarka. Wannan shine nasiha ta farko gare ka, kiranka zuwa ga tuba, kiranka zuwa ga komawa cikin sunna, da barin tsafi, da barin ɗariƙar Tijjaniya da ƙarya da sandakanci yayi yawa a cikinta. Wannan sako na farko kenan. Sako na biyu, Mai Barewa, idan ka ƙi ka yarda da wannan magana, to ina mai isar maka da cewa lallai yadda kake ganin waɗannan malaman ka halatta jininsu, to lallai ka sani kwanakin mutuwarka kai ma sun fara ƙididdigawa. Sannan awoyin rayuwarka ka san sun fara bugawa daga yanzu. Tun daga randa ka halatta jininsu, ka sani awoyin rayuwanka su ma bugawa suke yi. Dan ina mai tabbatar maka, Ahlus Sunna Sakkwatawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna Zamfarawa ba za su barka ba, Ahlus Sunna jihar Kebbi ba za su barka ba. Ke gadara da shi, wallahi da ka samu. Ahlus Sunna Kanawa, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna na Maiduguri, wallahi ba za mu barka ba. Ahlus Sunna da suke Abuja, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Niger, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Lagos, wallahi ba za su barka ba. Ahlus Sunna na Kebbi, ba kuma ɗalibin mali, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, ba kuma ya iya budewa ya karanta. Kazalika fundamental rights tsakanin constitution ɗin ƙasar nan was amended in 1999 ko 1998, ta ba da dama right to religion, kowa ya faɗi abin da ya sani a cikin addininsa ba tare da ka sami ne rayuwarsa cikin hatsari ba, ba tare da ka sa rayuwarsa cikin hatsari ba. To shi yanzu ya ebo rayuwarsu ya saka a cikin hatsari. Hakki ne na ƙasa ta tsare musu lafiyarsu. To ko ba za ta tsare ba, dama za su iya tsare lafiyarsu, amma hakki ne na ƙasan ta ɗauki mataki. Ba yadda za a yi ɗan iska da yake da ‘yan iska a bayansa baya amfanar da ƙasa da komi banda sabbaba wa ƙasan fitina. An ce ko wata 2 bai kai ba ya yi gama da sojoji suka harbe shi a hannu. A abin da ake faɗa, mutumin da ta'addancinsa saboda yaron 'yan siyasa ne ta kai ma zai ce zai tunkari wai sojoji sun fito patrol ko 'yan sanda, har ta kai ma sun harbe shi ya rasa yatsunsa. To me amfaninsa? Me yake amfana wa ƙasa? Ba abin da yake amfana wa ƙasa, ba shi da amfani. Hasali ma a dokar ƙasan ya kamata ce na prison ne an ɓoye shi. To shine zai tunkari malamai masu aiki wa addinin Allah, malamai masu budewa su karanta, ya tunkare su ya sa rayuwarsu cikin hatsari, kuma a bashi yana yawo. Wace irin hukuma muke da ita? To ba cewa ba gwada muku aikin ku za mu yi ba, amma dai fundamental right na ƙasan nan ta ba da daman a tsare shi, ta ba da daman a tuhume shi, saboda ya fito karan tsaye a fili ya saka rayuwar mutane, ya saka rayuwar mutum biyu malamai masu magoya baya, yawa masu ɗumbin magoya baya a kowane jiha a cikin ƙasar nan, ya sa rayuwarsu cikin hatsari. To ya kamata a bincike shi. Wa ya sa shi? Wasu malamai ne suka sa shi? Ai an ga ɗan mai shiya, an kama waɗanda suka sa shi. Aiki ya zo yi wa 'yan Shi'a. Yanzu shi kuma Mai Barewa ya zo ne ya aiki wa malamansu na mene? Na ɗariƙa kenan. Ya zo ya aiki wa malamansu na ɗariƙa ne, wanda su suke inkari akan cewa iyayen Annabi ba sa mene? Ba sa wuta. Ya zo ya musu aiki ne. To yadda aka yi an kashe ɗan mai shiya, 'yan Shi'a suka kashe shi. To yanzu shi da suke so su 'yan ɗariƙa su makale da Mai Barewa kenan, su kuma su kashe suwa? Su Malam Murtala Asarar, su Malam Musa Lukuwa da wasu rubabbun 'yan siyasa wanda suke ga waɗannan malaman biyu sun zame musu fitina a rayuwarsu. To sai su san yadda za su yi da su.
Allah ya sauke. To kira zuwa ga hukuma shine ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki kafin a kai ma matasa Ahlus sunna su fara ɗaukan mataki domin kare mene? Malamansu da masu karantar da su. Ƙasa ta zauna lafiya. Ahlus sunna a ƙarshe, abin da aka san mu da shi mu doge akai. Ba aqidan mu ba ne ta yadda hankali. والغنى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. Allah ka ba da kariya wa ƴan uwanmu Ahlus sunna duk inda suke. Allah ka kare mana malamanmu, Allah ka kare mana ɗalibanmu. Ya Ubangiji Allah, ka kare mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana Malam Murtala Asada, Allah ka tsare mana Malam Musa Lukuwa. Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da su akan sunna, ka ba su juriya da ƙarfin zuciya wajen tsayuwa akan gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da su akan shiriyarka. Allah ka daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.